Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce ya kasance ga saba'awa, mutanen Saba'i, fi maskanihim, wajen zamansu, garinsu, gidajensu, aya. Allah ya ce aya ce, abun ɗaukan izina ne, wani irin gari ne da aka yi wani irin rayuwa a ciki. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce waɗansu manyan gonaki ne, lambuna ne guda biyu hagu da daman gari. Waɗannan lambuna ba abin da Allah bai sa musu na rayuwar ɗan adam ba. An yaminin wa shimal, duk abin da ɗan adam ke rayuwa yake so ya rayu da shi, Allah ya samar musu a cikin waɗannan lambuna, hagu da daman garin, ba a ture-ture. Saboda haka a Saba'i mutum zai iya wata guda bai hura wuta ba. Lokacin da duk yake bukatan abin da yake buƙata, sai ya shiga waɗannan gonaki ya ɗebo ya zo a ci, a ci gaba da yin rayuwa. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce wa mutanen Saba'i ku ci arzikin Ubangijinku ne. Washkuru la. Allah ya ce amma ku yi godiya ma Allah, ku yi da'a ma Allah, ku yi biyayya wa Allah. Baldatun tayyibatun. Allah ya ce gari ne daddada. Garin da Allah ya ce da daɗi, ai baka buƙata wani ya mashara. Allah ne ya ce garin da daɗi, baldatun tayyibatun. Malaman tafsiri idan suka zo, in ruwa ne aka yi wanke-wanke aka zubar ruwan, sai ƙasa ta tsotse, saboda garin ba dama kwatami ya zauna a cikinsa, ba dama ka ga sauro, duk wani abu da matsala ne na ɗan adam to babu a garin. Ai kai garin da Allah ya ce baldatun tayyibatun, ka san bai kamata a ce akwai sauro a garin ba. Wa rabbun gafur. Allah ya ce kuma duk laifin da kuka yi, in kun tuba zan yafi. Kai yanzu in ka tuba ai lalume ne, an yafe ba a yafe ba. To su Allah ya ce wa rabbun gafur, kuma Ubangiji mai gafara, in kun tuba zai gafarta muku. Fa a'radu. Allah ce sai suka bijire. To Alqur'ani irin labarin jarida yake ba mu? Ina ce dai ana karanta ma ne don ka san ga yadda tsarinsa yake. To a kanka ne Allah zai canza? Fa'aradu, Allah ya ce sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sailal arimi. Allah ce sai muka tunkuɗo musu ambaliyan dam ɗin Aram, shine madatsarsu. Wannan dam na Arim shi yake shayar musu da waɗannan gonaki, lambunansu, duk rayuwarsu. Shi ne source na samuwar duk wannan jin daɗin. Allah sai fasa dam ɗin. Fa'arsalna alaihim sailal arimi. Allah ce sai muka turo musu da ambaliyan wannan dam ɗinsu na Arim ɗin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Aka yi ambaliya, ruwa ya zo ya ci gidaje, ya cinye waɗannan gonakin, ya cinye komai a wannan alƙarya na Saba'i. Lokacin da ruwa ya tsotse, sai suka ga komai ya ƙare, gonaki sun tafi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu da waɗancan gonakinsu da Allah ya sanya musu dukkan ni'imomi a ciki. Allah ce sai muka musanya musu bi jannataini, da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, wadda suke da ɗan abin taɓawa kaɗan, kamtin, irin gauta, wa athlin, da irin tsamiya ko waɗansu ababa da ba su da daɗi, wa shay'in min sidirin qalil. Allah ce da kuma 'yar magariya kaɗan. Yanzu ai kowa zai fita nema abinci. Kawai Allah ya turo ambaliyar ruwa ya tafi da dukkan gonakin, duk wani kamfani ko wani abu da za a rayu da shi, duka ruwan ya tafi da shi.
Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu waɗannan gonaki biyu na arziki da aka musu da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, waɗanda suke da ɗan wani abinci kaɗan, kam shine irin abubuwan da suke da ɗan ɗaci-ɗaci, wa athlin, kai waɗansu malamai suka ce ma bayi da 'ya'ya shi athlin, waɗansu malamai suka ce irin su tsamiya, wa shay'in min sidirin kalil, da magariya. Zalika jazainahum. Allah ce sakamakon da muka musu kenan. Sai ce wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ce wannan shine sakamakon wanda ya kafirce ya butulci. Kun ji yadda aka musu?